Bismillahirrahmanirrahim. Rumasa'u ta ce, "Ka sanar wa Abba?" Ya yi saurin girgiza kai yana kallon ta saroro. Ta ƙoƙarta ta ce, "Sai kai gaggawar sanar da shi ya yanke mana hukuncin da Ubangiji ya zaɓa mana. Fara shirin zama tare ko kuma shiga makarantar koyon juriya da rashin juna. Kowanne Ubangiji ya zaɓa mana, muna fatan ya zame mana alkhairi a gare mu." Bata jira cewarsa ba, ta miƙe za ta bar falon, ya yi saurin dakatar da ne don ki rabu da ni, Rumasa'u? Ta yi saurin dawowa gabansa ta durƙushe, tana girgiza kai cikin hawaye, ta kasa magana sai kallonsa da hawayen. Shi ma ya motsa baki ya yi maganar amma ya kasa, har sai da ta gama nata alayin ta riga shi samo abin cewa. "Ina son ka Auwal, aurenka shi ne babban burin da a ce ina da iko zan kusantar da shi. Tun da bani da iko, na yi imani da kai duk muna shawagi ne don rahamarsa a gare mu da ni'imarsa. Zai iya tankwaɓar da shi don isarsa a kanmu da zantar da abin da mu ba Auwal. Danganta shi ga sanya wa Ubangiji biyayya da faranta ran Abba, a wani hannun kuma da ƙin biye wa zuciya saƙoƙinta. Ina son ka Auwal. Tausayin Rumasa'u wanda ya ƙara masa miliyoyin ƙaunarta, maƙogwaronsa ya cunkushe da su. Shi ya sa duk yadda ya yi ƙoƙarin ya ce wani abu ya kasa, kawai sai ya ɗauki takardarsa ya nemi hanyar fita. Bata takura kanta da bin sa sauƙi cikin abin da za ta iya yi, wato bin sa da kallo har ya fice, sannan ta durƙushe ta fara kwana biyu babu labarin Auwal, babu wayoyinsa. Ta yi ƙoƙarin kira duk a kashe. Ta yi tunani, ta yi lissafi, duk ta kasa cankar dalilin ɓuyansa da kuma abin da yake ɓoye shi. Duk canke-canken da ta yi sai ta ji yana neman tafiya da numfashinta. Auwal ya janye neman aurenta? Hasashen da ke kusan tafiya da numfashinta kenan. Auwal ba shi da lafiya, zargin da yake tilasta mata son lallai ta san halin da yake ciki. Kwana na uku ya kama Alhamis. Ba ta yi shawara da kowa ba, ta wanke ƙafa da yammaci ta ɗauki Hafsat suka tafi Na'ibawa gidan su Auwalu. Tun a hanya Hafsat ke tambayar ta abin da ke faruwa, musamman ganin yadda hankalinta ya yi matuƙar tashi baya ba, inda ko ya shafa kwanaki bai zo ba, ba ta damuwa. Rumasa'u ba ta ɓoye mata komai ba, ta zayyana mata yadda suka yi. Hafsat ta ce, "Ina ganin gara mu faɗa wa Inna gaskiyar lamari idan muka je." Rumasa'u ta dafa ƙirji ta ce, "Wai rufa min asiri kada a ga zaƙewata da wawanci na." Ba wawanci ba ne Rumasa'u, yadda ce da nuna buƙatuwar tabbatuwar al'amarin nan. Kallo ɗaya Inna Auwal ta yi wa Rumasa'u ta gane ta, duk da ba su taɓa haɗuwa ba, amma ta yi mata farin sani a hotuna, don haka ta sauke su jikinta na rawa kamar za ta goya su. Kasala da kunyar da Rumasa'u ke bayyanawa ya sa Innar Auwal jin wani irin tausayinta ya ishe ta. Ta zauna suka gaisa cikin girmama juna. "Duk manyan naku lafiya?" In ji Innar Auwal. Hafsat ta amsa lafiya ƙalau. Rumasa'u kai na ƙasa suka ɗauki shiru, kowa da abin da zuciyarsa ke saƙawa. Rumasa'u na jin tsanar kanta da kankambar zuwa gidan surukai, surukan ma wanda auren ɗansu yake neman zame mata ƙila waƙala. Amma ƙaunar ɗan nasu da damuwa da halin da yake ciki ya kore nadamarta. Mai taurin kan da ta ƙi ƙaruwa. Sai ta tsaya suke ta damun zuciyarta tare. Yanzu abin da ta fi ɗoki shi ne ta ina labarin Auwal zai ɓullo mata. Can Inna ta nisa ta ce, "Ku sha lemon don Allah, Nuruddin nake jira ya shigo ya dubo shi ko ya farka. Yanzu da abokansa suka zo duba shi suka ce min yana bacci." Wani irin tashin hankali ya bayyana a fuskar Rumasa'u. Ta ɗago ido ta dubi Inna, amma ta kasa cewa komai sai bakinta ne yake rawa. Jimami da sanyin murya ta ce, "Ayya, ba shi da lafiya ne?" Inna ta jinjina kai ta ce, "Ba shi da lafiya, na yi tsammanin ma dubiyarsa kuka zo. Kwana biyu kenan yana fama da wani matsanancin ciwon kai." Rumasa'u a rikice take amma bata fasa tambayar Inna ba. "Inna, dama yana irinsa?" Cikin nuna jimami Inna ta ce, "Dama yana da yawan ciwon kai tun yana ƙarami ya yi sanƙarau.
Shikenan yawan ciwon kai ke bibiyarsa, sai dai bai taɓa tsananta masa irin wannan lokacin ba. Amma yau da sauƙi ba kamar jiya ba. Yau har ya ci abinci an yi hira da shi, fitowar mu kenan bacci ya ɗauke shi. Rumasa'u ta sauke numfashi cike da dukan zuciya. Duniyar gaba ɗaya ta yi mata ƙunci, bata san lokacin da kukan zucinta ya fito fili ba, haɗe da hawaye har da shashsheƙa. Hafsat da Inna suka bar yi wa juna jajen rashin lafiyar suka koma rarrashinta. Jikin Inna na ɓari ta miƙe ta fito tana cewa, bari na sanar masa da kaina, ki je ki gan shi, jiki fa ya yi kyau. Bayan Inna ta fita, Hafsat ta ci gaba da tausar Rumasa'u. Auwal a ƙirji. Duk wani abu na illa ko mai nuna salwantarwa a Auwal bana iya jure masa. Ina son Auwal, kawai shi ne abin da na sani. Hafsat tsakaninta da Allah ta ce, yadda nake addu'ar Allah ya bar ni da Sani, haka nake addu'ar Allah ya bar ki da Auwal ko ma fiye. Don na tabbatar kun yi dacewar da abokan birni irin ku suke wahala. Shigowar Inna ya tsayar da maganar Hafsat ta ce, yauwa ku ƙarasa ya farka. Shi yana sa Rumasa'u ta riga tashi suka fita cikin jagorancin Inna har ɗakin Auwal sannan ta yo baya. Na yi zaton kin manta da ni, da kalmar da Auwal ya tare ta kenan duk da ya ga hankalinta a rigitse. Sai kallonsa take kamar in ta ɗauke ido daga kansa zai ɓace mata. Saboda haka har ta zauna ba ta cikin hayyacinta. Ta dai samu kanta da amsa masa. Dan na yi maka wanne laifi kake ganin zan manta da kai, Auwal? Dole ya basar da zancen kasancewar Hafsa na wajen don baya son ya dire zancen da matsalarsa za ta bayyana kanta. Hafsat, yau ku ne a gidanmu? Abin da ya ce kenan. Hafsat ta nisa idonta a kan Rumasa'u ta ce, ai dole ce mai sawa a kwana a ido Auwal. Kamar Rumasa'u ta san baka da lafiya, kwana biyun nan in na ce maka bata cikin hayyacinta kar ka musa. Ya yi zuru yana kallon Rumasa'u da idanuwansa masu aika mata wasu saƙonni masu daɗi da marasa daɗi da ta kasa jurewa. Kallonsa kawai take yi ƙasa da ido, ƙwalla ta cika idonta tsaf. Ya riƙe kai saboda taruwar hawaye, take ya ji ciwon kansa ya dawo sabo dal, ya fara kokawar riƙo juriya tana sulalewa har ya yi nasarar damƙarta. Cikin son nuna jarumta ya ce, yi haƙuri Rumasa'u. Ta tare shi a raunane, yaya jikin? Jikinsa a sanyaye ya amsa. Ta kaɗa kai tare da nisa. Anya Auwal ba damuwa ka sa wa ranka ba, har ta janyo maka ciwon kai? Inna ta tabbatar min baka taɓa ciwon kai kamar haka ba. Ka ga kuwa yadda ka rame Auwal? Ya koma kujera ya rigingine ya dafa kai da hannun hagu sannan ya dafa ƙirjinsa da hannun dama saboda yadda ya ji shi ya ɗauki ciwo. Nan take fuskarsa na ƙoƙarin ɓoye ciwonsa ya ce mata, sai da dalili Ubangiji zai jarrabi abin halitta Rumasa'u? Ki taya ni mu yi fatan ya zama mana kafara kawai. Dole ya yi ƙoƙarin tashi zaune ya dube ta murya a sanyaye ya ce, Rumasa'u, idan ba ki da lafiya haka nake sanya ki a gaba mu yi ta kuka, ko ciwona ne ya fi na kowa? Ta yi saurin girgiza kai, ina jin abubuwa da yawa marasa daɗi a raina Auwal. Duk suna nuna min yadda ba zan iya jure rashinka ba. Wajen abin da ya fahimta matsalarsu ce a maganarta, saboda haka ya goce da cewa, da ciwo ya san inda rai yake. Abubuwa na faruwa ne ba yadda mutum ya zace su ba. Ni yanzu so nake ki kwantar da hankalinki mu yi hirarmu mu fanshe ta kwana biyun da muka rasa. Kin ga sai ta zame mana ta tarihi ko? Ina jin tun da muka haɗu ba mu taɓa kwana 3 ba mu ga juna ba. Ta kalli Rumasa'u da ta ga fuskarta a cunkushe, tunanin halin da take ciki na rashin lafiyarsa da ƙila wakalan bata ga wani abu da zai bata dariya ba. Fahimtar da Auwal ya yi ne ya sa ya dinga daurewa yana ta tsokano ta da hira har sai da ya ga abin ya faskara sannan ya dubi Hafsat ya ce, Hafsat, don Allah ki ba mu minti 5, akwai wata wuta da na hura nake son kashe ta. Ta miƙe tana dariya ta ce, ni ma na yi niyyar hakan cikin raina. Ta wuce, Auwal binta ya yi da cewa, yauwa gimbiyar Sani, Allah ya bar ku tare. Hafsat na fita ya baro kujerar da yake kwance ya zo gabanta ya zauna cikin raunin murya ya ce, faɗa min abin da ya fi damunki, yanzu na wanke miki shi Rumasa'u.
Idan dai ciwo na ne, ai kin ga na ji sauƙi ko? Ta goge hawayenta sannan ta sauko daga kujerar, duk suka zauna a kafet suna fuskantar juna. Tana ta faman goge hawaye. Sannan da ƙyar ta ƙoƙarta ta ce, "Me yasa ka kashe wayarka?" Ya ƙura mata ido kawai ya kasa cewa komai. Har ta kuma ɗorawa ba tare da ta dube shi ba. "Yaya kuka yi da Abban?" Kai tsaye cikin dakewa ya amsa mata. Mun tattauna ba, amma ni dai na nuna masa sakamakon gwajin. Me ka fahimta a tare da shi? Kai tsaye ya amsa mata, bus a cikin zuciyarsa ba. Duk yadda zai nuna ƙarfi ko hangen nesansa, ba zai sauya ba ko ya yi abin da Ubangiji bai nufa ba. Na ba shi dai sakamakon, na kuma faɗa masa, ke ce raina, ke ce farin cikina, don kin haifi 'ya'ya irinki, na shirya zan tanada haƙuri da juriya da kuma yin tattalin aljihu iyakar iyawata. Ina da wannan burin a raina, na niyyace shi. Ya faru, haka Ubangiji ya ƙaddara mana, ke ma ki min uzurinsa. Rumasa'u ta yi sakato tana kallonsa saboda har yanzu bata tsinci abin da ya kamata. Idan alƙawarin santa da kyautata mata ita da 'ya'yanta ne, tuni ta saba da jinsa a bakinsa. Tana kuma da yaƙinin daga zuciyarsa suke tasowa, saboda haka yanzu abin da yake damunta shine yaya za su yi su kai ga cimma burin kasancewa, bare har ta jera waɗancan alƙawuran nasa cikin abubuwan da take jiran kasancewarsu a rayuwarta. Zan tafi. Abin da ta iya ce masa kenan cikin hawaye. Ya ɗan rintsa ido cikin girgiza kai ya ce, "Yanzu sai ki tafi ki bar ni Rumasa'u?" Ta miƙe tana ci gaba da goge hawayenta ta ce, "Wataƙila gobe in dawo idan baka murmure ba. Sai dai ka ba wa Inna haƙuri, wataƙila ta ga rashin kunya ta da zaƙewata. Ni ma haka na tsinci kaina, in dai abu ba haramun ba ne, don tsaf nake ganinsa a fuskarka." Shi ma ya miƙe yana dariya ya ce, "Inna za ta fahimce ki Rumasa'u. Kin taɓa zuwa gidanta banda yau? In Allah ya so ma goben ni zan zo ba ke za ki. Ai idanuna sun ganki sun yi ƙwari." Ita ma ta yi dariya ta yi ajiyar zuciya. Alamar har yanzu ba ta ware ba. Suka jima suna kallon juna sannan ta kaɗa kai cikin hawaye ta wuce. Jirin da yake ji ya hana shi ya mata koda taku ɗaya da sunan rakiya. Daga nan tsaye har ta je bakin ƙofa sannan da murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Rumasa'u, ina son ki, kar ki manta da wannan." Ta tsaya tare da juyawa suka yi wa juna murmushi sannan ta fice. Shi kuma ya haye kujera a gajiye yana lumshe ido, yana son Rumasa'u, tana son sa, har yau bai taɓa yanke ƙaunar za su gaza kaiwa ga burinsu ba. Ta samu Hafsat da Inna suna ta hira, ko a fuska babu wanda ya nuna mata wani abu. Ta zauna a sanyaye cikin hawaye, wannan ya sa kowa ya yi ɗif a ɗakin tsawon kusan mintuna 2, sai can Hafsat ta yi ajiyar zuciya ta nesa ta ce, "Inna, ashe tuni Auwal bai sanar da ku cewar Rumasa'u sikila ba ce ko? Tuni kuma ta shawarce shi ya sanar da ku, amma bai yi hakan ba har sai da kuka ji a gari. Tabbas ba mu kyauta ba har da ni. Inna, don Allah ku yi mana uzuri. Sun fiye son kansu ne shi yasa suke juyawa matsalolinsu fuska. Auwal da Rumasa'u sun fara son juna ne da raɗin kansu, amma yanzu gashi sun gaza rabuwa. Inna, don Allah ki fahimtar da Abba kar ya raba su. Za ku iya samar wa Auwal wasu 'ya'yan ba nata ba. Na tabbata za su iya lamuntar haka. Raba sun ne kawai muke jin sa wani abu da na haƙiƙance numfashinsu ya gaza ɗauka." Rumasa'u ta yi saroro, hawaye na kwarara daga idanunta. Waɗannan kalaman ne a binne cikin ruhinta amma baki ya gaza furta su. Inna ta dubi Rumasa'u da ke shashsheƙar kuka. Inna ta yi ɗib, damuwar duniyar nan ta bayyana a fuskarta duk da tuni ta shaƙuwa a tsakaninsu, raba su abu ne mai wahala wanda ko a mafarkinta ba ta taɓa hangen haka ba. Duk da danjar da take hango wa iyalansa a gaba, a yau sun ba ta tausayi su duka har ta fara jin sallamawa cikin ranta. Cikin ƙarfin gwiwarta ta ce, "Ku manta wannan maganar, iyakacin Abba faɗar da kuma nuna yunƙurin da zai iya ba don nuna ƙiyayya ba sai don gujewa wahalhalu a gaba. Amma komai ai sai Allah ya kasantar 'yan nan. Ko shi na san yana shakkar ta inda zai kwaso hana ku auren nan, auren da ya rage kwanan wata guda da 'yan ɗori. Kwantar da hankalinku, duk mu miƙa lamarinmu ga Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, kin ji? Ni ban ma so ya sanar da ke ba wallahi.
Yanzu hankalin Rumasa'u ya kwanta, ta kuma samu nutsuwa a cikin ranta har ta saki wani raunannen murmushi suka yi shiru. Ba wanda ya iya furta wani abu, a ƙarshe sai sallama suka yi da Inna suka tafi gida. Mahaifin Auwal na tare da innar Auwal bayan dawowarsa da dare yana cin abinci ya ce mata, "Yaya jikin ɗanki?" Ta yi dariya ta ce, "Wai yaya jikin ɗanki? To ya samu sauƙi har ya je masallaci sallar isha'i." Ya ce, "Ko kuma ya tafi zance ba?" Ta yi saurin girgiza kai. "Ba na tsammanin haka, don juriya kawai na hanga a idonsa. Ciwon kan nan yana matsa masa. Za ka je neman ƙarin bayani a kan auren nasa?" Cikin fuskar jimami ya ce, "Na je. Labarin babu daɗi Asma'u. Likita ya tabbatar min mafi rinjayen 'ya'yan da za su haifa da kashi 75 za su zamo sikila ne. Sai dai wani hukuncin Ubangiji, amma duk da haka don tsabar son kai sai yake shawarta ta kar a hana su aure. Yanzu tsakani da Allah hana su auren ba jihadi ba ne? Su a wahale, 'ya'yan da za su haifa a wahale, menene aibun don ya auri mai lafiya ita ma ta nemi wanda ba za su haifi 'ya'ya masu cuta ba?" Inna ta sauke numfashi cikin alhini ta ce, "Ka bar su kawai Alhaji, yaran nan sun fara bani tausayi. Ai ɗazu ta zo nan gurin ta zauna min tana neman in roƙe ka kar ka raba su, har tana bayar da ƙofar yana iya auren wata da za ta haifar masa lafiyayyun 'ya'ya. Yarinyar ta bani tausayi wallahi, sannan ina tsoron makomar da za su faɗa idan aka raba su. Ni ina shakkar babu taimakon wannan jamurɗar cikin tsananta ciwon kansa. Ka san yawan tunani cikin damuwa babu abin da baya haifarwa." Abban ya jima yana jan numfashi sannan ya haɗiye abin da ya tara ya ci gaba da cin abincinsa har ya kammala. Can ya ji motsin shigowar Auwal, saboda haka ya kira shi a waya. Ya shigo idonsa zuru-zuru saboda rama. A yanzu haka ma da ƙyar yake sauke numfashi saboda azabar ciwon kai. Ya nemi guri ya zauna cikin sanyin murya ya gaishe su. Mahaifin nasa ya zura masa ido tsawon wani lokaci yana kallonsa cikin tausayawa a zuci sannan ya yi gyaran murya ya ce, "Auwal, tuni na yi maka shaidar tawakkali, me yake son sauya ka har ka damu kanka cikin abin da ban isa in sa ba bare in hana?" Auwal ya yi masa shiru yana masa kallon rashin fahimta, saboda haka mahaifin nasa ya ɗora. "Faɗa ta faɗar Allah ce, don na kawo ra'ayina akan aurenka za ka dinga neman kashe kanka Auwal?" A sanyaye ya ce, "Me na yi Abba?" Abban ya nuna innar Auwal ɗin ya ce, "Ga ta nan, yanzun nan ta gama zargin shiga ta lamarin aurenka ke jaza maka ciwon kai. Ni ma na gaskata ta, ai duk yadda kake ciwon kai baka taɓa fita hayyacinka irin haka ba." Auwal ya ƙoƙarta ya murmushi ya ce, "Wallahi ba haka ba ne Abba, hankalina a kwance yake don ina da yaƙinin in dai ni mijin Rumasa'u ne, babu abin da zai hana ni aurenta. Ko ina da damuwa ba za ta wuce na tausayinta ba saboda rauninta na ‘ya mace da kuma larurarta ba, wanda wannan zai raunana zuciyarta ya yi mata illa. Ina kuma cike da tausayinta idan ban zamo mijinta ba, yadda na ga ana gudun aurenta ina tsoron mata auren wanda zai kasa kyautata mata da kyautata rayuwarta. Gaba ɗaya damuwata akan yadda Rumasa'u za ta samu rayuwarta ne. Na san kuma wannan bai isa dalilin jaza min larurar da Allah bai gadar min ba. Saboda haka ku kyautata zato a gare ni, ku cika ni da addu'o'inku da fatan alkhairi. Har kullum ina alfahari da kasancewarku iyayena. Ni addu'arku kawai nake buƙata da cire zarge-zarge a cikin jarabawar da Ubangiji ke min." Su duka jikinsu ya yi sanyi. Ƙaunar Auwal ta ƙara mamaye zukatansu. Auwal ɗan halak ne wanda akwai wahala ka ji sharri ya fito cikin bakinsa. Duk yadda kake jin abu mummuna ne, in ya gifta shi ba za ka ji bakinsa ba. Kuma ba zai sauya masa manufa ta son zuciya ba. Mutum ne shi mai jarumtar mayar da lamari ga Ubangiji. Allah ya yi maka albarka, ya raba ka da duniya lafiya, ka ji? Innarsa ta riga mahaifinsa magana, tana direwa shi ma mahaifin nasa ya ɗora da cewa, "Allah ya kyautata rayuwarka duniya da lahira Auwal, ya raba ka da ƙuncin duniya da lahira, ya ƙara faɗaɗa ƙirjinka da halayen ƙwarai da son Allah da manzonsa. Tashi ka je, Allah ya baka lafiya, ya hore maka dukkan alkhairan da kake haƙo." Ya ɗan dakata yana musu godiya, sannan ya tashi ya fita cike da ɗokin kiran Rumasa'u a waya ya ba ta albishir. Don ma kansa na matsa masa da ciwo, saboda haka ya fara da shan magani.
Sannan ya kishingiɗa na wasu mintuna, wai ko kan nasa zai ɗan sassauta ciwon, amma da hakan bata samu ba, sai ya kira wayarta. Sai dai kash, wayarta a kashe take, amma da yake ya ƙagu da jin muryarta haka ya dinga gwadawa har bai san adadi ba. Washe gari da hantsi 10:50 Rumasa'u da Hafsat da Hajiya suna tare a falonta suna hira. Rumasa'u dai ta kasa hankalinta fiye da 100 ma idan ana kasawa. A hirarsu a tunanin lafiyar Auwal, aurensu da 'ya'yansu da kuma wayarta da duk bayan minti 5 sai ta kira wayar Auwal ɗin ta yi ta faman rurinta bai ɗaga ba. Tun asuba take neman sa a waya, bayan ta kunna wayarta ta tarar da saƙon voicemail na ya kira ta kusan 20. Tun sannan take gwada kiran wayarsa har kawo wannan lokacin da ƙila in ya zo zai tarar da 100 missed call, babu irin tunanin da bata yi ba. Ya saka wayar a silent ko kuma jikinsa ya dai wata zuciyar tata na kore waɗannan hasashen da wasu hujjojin su ne idan jikinsa ne ya matsa masa, ina waɗanda suke tare da shi da ba za su ɗaga wayarta ba? Idan a silent ya sanya wayar, me yake tun wayewar gari da bai kira ta a wayar ba? Da waɗannan dalilai ta dogara ta kasa cire ƙafa don nemo wani hasashen, kuma gabanta ya ci gaba da faɗuwa, wani irin ƙunci ya dinga ƙuntata mata zuciya. Haka take zaune cikinsu tana ta yaƙe da faman kiran wayar Auwal har ma lokacin da Hajiya ta dubi agogo ta sauke numfashi ta ce, "O ni 'yar nan, kawaici ne fa ya fara ƙarewa. Alhaji tun fitar sallar asuba bai shigo ba, yayanku ma bai shigo cin abinci ba. Mubarak kuma da shirme na tambaye shi ya tsaya mun shirme, wai abokinsa ya bi suka fita." Rumasa'u da Hafsat suka yi saurin duban agogo. Hafsat ta riga magana da cewar, "Kin kira shi a waya kuma?" Hajiya ta ce, "Yo ai a gida ya bar wayoyin na faɗa miki tun sallar asuba." Alhini Rumasa'u ta ce, "Wani lokacin wayar ma hoto ce. Kun ga tun safe nake neman Auwal, tana shiga amma babu amsa." Kafin ta rufe baki sai ga Alhaji ya yi sallama, ya shigo fuskarsa na ƙoƙarin ɓoye saƙonnin tashin hankali iri-iri. Komai nasa a burkice yake, sai dai akwai alamun yana tilasta kansa gayyato nutsuwa. Duk suka yi masa barka da zuwa, Hajiya ta ɗora da tambayarsa cikin kulawa, "Alhaji lafiya kuwa?" Ya wuce zuwa ciki yana cewa, "Lafiya mana." Ta bi shi cikin sauri suka shige falonsa a tare, ya nemi kujera ya zauna cikin dafa kai hannu biyu. Nan take jikin Hajiya ya ɗauki ɓari. Ita ma ta sulale kujera ta zauna tana sakin bata katsi hanzarin shirinsa ba. Saboda haka tsawon wasu mintuna sannan ya miƙe ya je ya murza wa ƙofa makulli, sannan ya dawo cikin kasala ya zauna ya dubi Hajiya ya ce, "Allah ne ya yi wa yaron nan Auwalu rasuwa." Hajiya ta ɗauke numfashi tana dubansa. "Alhaji, wani Auwalin?" Ya amsa mata yana kallonta. "Auwalin Rumasa'u." Sai ga Hajiya a tsaye cikin wani matsanancin firgici, sai dai ta haɗa da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. "Alhaji hatsari ya yi? Dama ba shi da lafiya?" Alhaji ya yi zuru yana kallonta tsawon fiye da minti 1. Ita kuma tana ta faman kaiwa da kawowa tana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har sai da ya fahimci ta kai adadin da ya kamata ta nemi jin wani abu sannan ya tare ta. "Zauna mana, wannan muryar da kike son ɗaga mana za ta ɓullo mana ruwa." Ta koma ta zauna amma kuka mai keta zuciya ya bijiro mata sai dai ta hana shi fitowa. Ta sake, "Alhaji ba shi da lafiya ne?" A sanyaye Alhaji ya amsa mata. "Wai Hajiya, sai mutum ya yi cuta Allah ke karɓar ransa. Ji nake lokacin mutum na cika yake komawa ga Ubangijinsa. Irin waɗannan tambayoyin ba su da wani hurumi."